Firaminista na ƙasar Nijar, Ali Muhammad Lamine Zeine, ya kai wata ziyara ta musamman shi da tawagarsa a can ƙasar Rasha, kamar yadda za mu iya gani akan wannan bidiyon. Bayan faruwar wannan lamari, cece kuce ya tashi a ko'ina. Mutane sun fara tunanin me ya tafi a Rasha, wace yarjejeniya ce aka tafi kullawa a can da dai sauransu dai. Daga baya ya fito ya yi wani guntun jawabi inda ya ce al'ummar Nijar ce ta buƙaci hakan, ma'ana su tafi a Rasha kenan. Kuma dalilin zuwan su a can Rasha shine domin su tattauna da sauran hukumomi na ƙasar Rasha akan yadda za su kulla alaƙa da su domin bunƙasa tattalin arzikin ƙasar Nijar. Kuma ya ce yanzu ƙasar Nijar ƙasa ce wadda take da 'yancin kanta, ƙasa ce wadda za ta zaɓi ƙasashen da take so ta yi hulɗa da su, ba sai an tilasta mata ba. Kenan ƙasa ce mai cike da 'yanci yanzu. Kun sani dai duk abin da ke faruwa mutane ba za su taɓa samun ra'ayi guda ba. A kowane lokaci ana samun ra'ayi guda biyu ne. Haka ma a wannan ziyara da minista ya kai a can ƙasar Rasha domin Rasha da Nijar su ƙulla alaƙa, an samu mabambantan ra'ayoyi ne. Ra'ayi na farko shine waɗanda ke ganin cewa hakan bai kamata ba, ma'ana ƙulla alaƙa da sojojin Rasha ko kuma ita Rasha ɗin da kanta, suna ganin cewa wannan koma baya ne, suna cewa tamkar an gudu ne amma ba tsira ba, domin sun ce ba wai don an kore sojojin Faransa ba ne yanzu za a kawo sojojin Rasha ko kuma sojoji na wata ƙasa. Suna cewa kamar yadda a da sojojin Faransa ba a sa tamahar cewa za su juya mana baya ba, haka su ma sojojin Rasha babu tabbacin cewa su ma za su riƙe amana ne 100%. Suna cewa ba wata ƙasa bace za ta zo ta taimaki Nijar, ba wata ƙasa bace za ta zo ta fitar da Nijar daga cikin matsalar da take ciki yanzu, daga cikin halin kakanikai da take ciki yanzu. Suka ce 'yan Nijar da sojojin Nijar da sauran mutanen Nijar su ne za su yi wannan aiki, ba wai sojojin wata ƙasa ba ko kuma ma wata ƙasa da kanta. Ra'ayi na biyu su ne waɗanda ke ganin cewa tabbas Nijar ya kamata ta kulla alaka da ƙasar Rasha, duba da cewa yanzu ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso su sun riga ma sun fara aiki da ƙasar Rasha kenan. Suna ganin cewa ƙasar Rasha ƙasa ce mai amana sosai, kuma sun ƙara da cewa lokacin da minista ya zo a can ƙasar Rasha domin magana akan yadda za su kulla alaka, ƙasar Rasha ba ta musu maganar ba cewa wai Nijar tana cikin takunkumi irin abubuwan da Faransa da ECOWAS suka saba gayi. A can ba a yi musu maganar duk wannan ba, an karɓe su ne hannu biyu cikin girmamawa sannan kuma cikin hikima. Don haka suna ganin cewa kuma ƙasar Rasha ƙasa ce wadda ta ci gaba sosai, ƙasa ce wadda ra'ayinsu bai zo ɗaya ba da ƙasar Faransa, ƙasa ce mai son yin aiki da gaske, ƙasa ce mai amana. Kenan suna ganin cewa ta hanyar ƙulla alaƙa da Rasha wannan zai sa Nijar ta yi saurin bunƙasa tattalin arzikinta, saboda yanzu ta samu ƙasa mai amana wadda za ta riƙa taimaka mata su yi aiki tare. Waɗannan su ne mabambantan ra'ayoyi guda biyu, waɗanda ke ganin cewa ya kamata da kuma waɗanda ke ganin cewa bai kamata ba. Yanzu ya kamata ku san ni nawa ra'ayin, shin ina tare da waɗanda ke ganin cewa ya kamata ne ko kuma ina tare da waɗanda ke ganin cewa bai kamata ba? Maganar gaskiya ba zan ɓoye muku ita ba. Ni a tunanina ya kamata Nijar ta ƙulla alaƙa da ƙasar Rasha, amma ba wai kuma ba Nijar ya kasance ta jingina ne gaba ɗaya akan Rasha, ma'ana duk wasu abubuwa ta miƙa wa Rasha su ne, duk wasu abubuwa da za ta yi Rasha ce za ta saka a gaba. Ban yarda da wannan ba. Abin da nake nufi shine ya kasance su kulla mu'amala tare kamar yadda ake yi a kasuwanci, ka kulla yarjejeniya kai da wani ta yadda ku biyu za ku fito ne da nasara, za ku fito ne da murmushi, ba wai guda ya hau saman wani ba. Kenan za su kulla alaƙa ne da Rasha domin koyon abubuwan da ba su sani ba, musamman abin da ya danganci kayan tsaro, abubuwan da soja ke amfani da su, ko kuma ma sayan wasu mayyan makamai daga gare su.
Firaminista Lamine Zeine, wanda ke jagorancin tawagar jami'an gwamnatin da suka hada da ministan tsaron ƙasa da na kasuwanci da na man fetur da ministan noma da na matasa, ya isa birnin Moscow a jiya Litinin da daddare da nufin tantauna batutuwa da dama a wannan lokaci da Nijar ke fuskantar tarnaƙi daga ƙasashen yammacin duniya sakamakon kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Masani a sha'anin diflomasiya Mustapha Abdullahi na fassara wannan rangadi a matsayin matakin neman hanyoyin cike giɓin da dambarwar juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023 ta haifar.
Niger tana da inci ta yi ma'amala da kowace ƙasa take so a duniya. Da Rasha mun gane da cewa abin da ya shafi horo ne na soja, abin da ya shafi tuƙin jirgi, abin da ya shafi harkar tsaro. Watakila da Iran yana harkar uranium ne, don ai kasan Niger yanzu sun ma'amalar da Faransa ta rage, kenan dole sai ta juya wajen wasu ƙasashe Wanda suke iya sayan uranium ɗin nata.
Ta wani ɓangare, rangadin hanya ce ta laliban matakan magance raɗaɗin takunkumin da ƙungiyar CEDEAO ta saka wa ƙasar ta Nijar yau watanni aƙalla 6.
Nijar ko ta yi ma'amala da wani Rasha da wani Turkey ko da Iran, to ya kamata a ce dai wannan ma'amala da makwabtanta Nigeria, Benin Republic, hada Algeria ma ya kamata a samu ma'amala mai ƙari, don Niger tana so ba ta so, mai wacan sufuri da ake da ita da Najeriya yana da ƙari, kuma da ake tsakanin ita da Benin Republic yana da ƙari.
Iran da Turkiya da Sabiya na daga cikin jerin ƙasashen da gwamnatin riƙon ƙwaryar Nijar ke fatan ƙarfafa hulɗa da su a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da matsalolin tsaro. Kwatankwacin yadda abin yake a wajen ƙawayenta Mali da Burkina Faso, waɗanda tuntuni suke da hulɗar ayyukan tsaro da ƙasar Rasha. Sabili kenan ake ganin ba mamaki Nijar ma ta basahu. Abdurrahman Alkasum mai fashin baki ne kan lamuran yau da kullum.
Ita Turkiya kaga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su, kuma ƙasa dai ce na ɗaya wadda take da ƙarfin soji ƙwarai, duk da ke mamba ce ta NATO kuma. To ita in ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta irin samfarin natakin, kuma yanzu haka cikin jiragen da ake aiki da su akwai irin samfarin na Rasha kin na helicopter.
A farkon watan Disamba 2023, ƙaramin ministan tsaron Rasha, Kanal Janar Yunus Bek Yevkurov, ya ziyarci Niger, inda suka tantauna da shugaban majalisar CNSP Janar Tchiani da ministan tsaron ƙasa da takwaransa na cikin gida, inda ƙasashen biyu suka cimma yarjejeniya kan harkokin tsaro.
Wannan hulɗar da za mu yi tsakaninmu da Rasha da Turkiya da Iran, duka waɗannan ƙasashe su ba su damu da wani takunkumin sai da yawo ko wani imuwa. Ƙasashe ne masu hannu da shuni, kuma ƙasashe ne wanda ba a kama garaje su, ba su yarda ba da abin da Faranshi da Amerika suke na suna yi cikin ƙasashe masu tasowa. In muka yi alaƙa da su, tun da mu muna da abin sai da fetur ɗinmu da uranium kinmu da zinariyanmu da lithium kinmu, in ana sayan su bisa gaskiya, za mu hita cikin matsalar da muke ciki.
Wasu manazarta na ganin batun hulɗar tsaro shine zai kasance a sahun gabar ajandar wannan ziyara. Malam Alkasum Abdurrahman mai sharhi ne kan harkokin tsaro a jamhuriyar Nijar da ma a yankin Sahel baki ɗaya.
Ka ɗauka Rasha, abubuwan da suka shahi ko da jirage samfarin helicopter, an gani can baya wasu shekaru ƙasar ta saye gare ta, to kuma tana da ƙarfi ƙwarai abin da ya shahi manyan motoci na yaƙi na silki. Ita Turkiya kaga musamman wa'annan kuramen jirage nata da aka sau aka riƙa amfani da su, an ga muhimmancin su, kuma Iran ita da kanta ta yi nisa bisa abin da ya shahi makamai wanda ake iya jewa na nesa ko artillery.
Sai dai Alhaji Yakubu Dan Maradi, shugaban babbar ƙungiyar 'yan kasuwa masu shigo da kayan ƙetare ta Siyan, cewa ya lalle akwai buƙatar Nijar a yau ta faɗaɗa hulɗarta da waɗannan sabbin ƙasashe na duniya, amma dole za a koma hulɗa da abokanin hulɗar mu na gado idan komai ya je daidai a nan gaba.
Wato shi wannan takunkumi, Alhaji Gazali, ai kariya zai yi, kuma siyasa ce, siyasa tahiya za ta yi ta ƙyale waɗannan ƙasashen. Dole su waɗannan abokanmu na hulɗa na gargajiya kamar Amerika, Faransa da sauran ƙasashe na Afirka, Cote d'Ivoire, Nigeria, su Ghana, sai an yi hulɗa tare. Amma Allah ya sa mun samu wata dama da za mu haɗaɗa kuma hulɗar mu da waɗannan sabbin ƙasashen wanda ba sai mun dogara da kaman ƙasar Faransa.
Sai dai wasu masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na ganin buɗe sabon babin hulɗa da waɗannan ƙasashe ba zai magance matsalolin da Nijar ta shiga ba, musamman tun bayan juyin mulki. Malam Muhammadu Abdulkader mai lakabin Mai Dalili na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Wannan zagaye da Lamine Zeine da wasu daga cikin makarabban shi suke nan suna yi, mu a wurinmu sunan shi jirgi daɗi ko kuma dai yawon tabarada, amma ba dan Nijar ta amfana da wani abu ba. Saboda ba ni tammaha Rasha ko Iran ko Turkiya ko wata Sabiya za su yi mu waɗannan mutane maganin matsalar da ƙasashe irin su tarayyar Najeriya, Benin, Senegal, Afirka da dai sauransu ba su yi musu maganin.
Yanzu dai 'yan Nijar sun zara ido su ga sakamakon da wannan ziyara ta shugaban gwamnatin Nijar za ta bayar wajen taimakawa ƙasar ga fita daga matsalolin da take fuskanta, musamman a sakamakon takunkumin tattalin arziki da ƙasashen duniya suka saka mata tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin 2023.